Alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa ya wuni lafiya, Allah ya sa haka, amin. Sunana Bazalla, ina son yin amfani da wannan dama wajen jawo hankalin 'yan uwana Hausawa musulmai waɗanda suke faɗin duniya da ma kuma uwa uba waɗanda suke arewacin Najeriya da 'yan uwanmu da suke ƙasar Nijar da Sudan da Chadi da Kamaru da Central Africa da su Burkina Faso da koma ina a duniyan nan inda Bahaushe yake. Na san mafi akasarinmu mun san abin da yake faruwa da 'yan uwanmu Falastinawa akan kisan gilla da ta'addancin da Isra'il take musu. To, mun san ba mu da wata hanya da za mu iya taimaka musu face addu'a. To kuma alhamdulillah, cikin aminci na Ubangiji sai gashi kuma wata hanya ta ƙara samuwa wadda mai shafukan sada zumuntan nan Facebook, WhatsApp, Instagram ya fito da ita. Ba don komai ba shine wannan hanya ita ma da ya fito mana da ita yana da kyau duk mai kishin Allah da manzan Allah alaihi salatu wassalam da masallacin Makka da masallacin Madina sai wannan masallaci na Ƙudus, duk wanda yake kishin waɗannan masallatai guda uku da addininsa, to ya yi ƙoƙari ya yi wannan abin da za a umarta a yi. Duk da mun sanar tun daga farko, to yana da kyau mu ƙara fitowa da baki ma mu faɗa, ba don komai ba, ko wannan maganar da baki zai sa wasu su ji, wasu su ji, wasu kuma su gani. Wajen mai kamfanin Facebook da sai Instagram, WhatsApp ya fito yana ƙalubalanta, yana nuna rashin jin daɗinsa ga duk waɗanda suke fitowa suke nuna rashin jin daɗin su a shafukansu akan abin da yake faruwa da Falastinawa. Ya fito yana nuna rashin jin daɗinsa akan wannan abubuwa da dan me za a dinga goyon bayan Falastinawa. To shi yasa muke so 'yan uwana musamman na Najeriya, mu ne muka ƙware wajen abu in dai bai shafe mu ba to baya gabanmu. To mu sani wannan rikici da ake yi kan wani bambancin ra'ayi ko aƙida, wani ya gaya ma wancan ai kaza, wancan kaza ne, ka ji wannan abin bai shafe ka ba. To mu gaya ma wannan rikicin ba da kowa ake ba, da addini ake, ba wai da Palestina ake wannan yaƙin ba, da addini. Wannan yaƙin kowa ya san shi sama da shekara 80 ko 100 ma, duk wanda ya zo zai ji wannan faɗe-faɗen. To shi yasa muke so mu sanar da ku 'yan uwanmu na arewacin Najeriya da ma ko'ina inda Bahaushe yake mai jin yaren Hausa, da mu ƙaurace wa shafukan sada zumuntan nan tun daga daren yau har zuwa gobe, da inda hali ma a kai shi har sai ranar Litinin a dawo, domin nuna rashin jin daɗinsa da yake nunawa shi mai shafukan akan duk wanda ya fito wanda suke nuna rashin jin daɗinsa kan wannan zalunci da ake wa Falastina, shi ma ya fito yana nuna rashin jin daɗinsa don me za a goyi Falastina. To mu ba mu da wata hanya yanzu tun da Allah ya sa wasu hanyoyi sun zo da dama waɗanda in an mana za mu iya hukunci ta waɗannan hanyoyi. To mu duk mai kishin addininsa to ya daure da ya ƙaurace wannan shafuka. Ni dai Bazalla, ko wannan bidiyon da zan yi shine ƙarshen magana ta da shafina, in dai akan kare addinina ne da 'yan uwana, in dai akan kare su ne, to in rasa shi sai me yake amfana min? Ni ba ni yake, ni shafin nan ba ni nake karuwa da shi ba, shi mai kamfanin shi yake karuwa da ni, ba wani abu yake ban ba, mu yake karuwa da mu. Ku sani ya 'yan uwa, ba wai shi ba shi muke karuwa da shi ba. In zai daƙile shafi na, oho kansa. In zai zama wannan ita ce magana ta ƙarshe da zai rufe shafin, ni dai na faɗa da a fito a nuna goyon baya 'yan uwana musamman na arewacin Najeriya. Rashin hazaƙanmu, rashin nuna fushinmu akan abubuwa da suke faruwa da dama akan addini yana fusata Ubangiji, yana fusata Allah subhanahu wata'ala. Duk da kun sani wannan masallacin Ƙudus, ko da Isra'ila za ta ƙarar da 'yan Isra'ila, za ta ƙarar da 'yan Falasɗin, mun sani da ya ƙarshensa dai masallacin nan dole sai ya zo hannunmu, dolen dole sai ya zo hannunmu. To amma mu dinka nuna kishi.
In an yawo na rashin daɗi, mu nuna rashin jin daɗi. Ba wai sai a bi a kankin kanka za ka nuna rashin jin daɗi ba, ko a kankin kanwa ya same, in dai abu ne na rashin jin daɗi na zub da jinin bayan Allah ba gaira ba dalili, ba ruwanka da ɓangaranci, ba ruwanka wancan addini kaza yake wancan, ba abin da ya sha ma. In dai abu an yi shi na rashin gaskiya, ka nuna rashin jin daɗinka da rashin goyon bayan zalunci, to sai ka ga abubuwanka suna tafiya daidai. Amma sai zama na mafi akasarin mu in jifa ya wuce kanka ya faɗa kan uban kowa. Yawanci haka al'adunmu yake mu Hausawa. To shi yasa nake kira ga duk inda Bahaushe yake a faɗin duniyar nan, tun daga daren yau da ya ƙaurace wa shafukan sada zumunta, tun daga wannan shafin Facebook, musamman ma wannan Facebook ɗin, tun da ta nan yake yayi maganar, to tun daga har zuwa WhatsApp, Instagram, a bashi har sai tsawon kwana ɗaya. Amma da hali a bashi sai rana Litinin ya ji a jikinsa. Faransa da aka yi mata ai ta ji a jikinta ko? Ta ji a jikinta. To shi yasa yan uwa mu tsaya tsayin daka. Ina yawan gaya muku mu cire tsoro a zukatanmu. Duk azabar da ɗan adam zai ma, sai kana raye zai ma ita. Duk lokacin da yake ma azaban nan, in ka riga ka mutu, azabar ta tafi kenan. Mu dinka jin tsoron azabar Ubangiji, wadda ko da ka mutu baka mutu ba, azaban nan dai yi ma ake. To azabar wa za ka ji tsoro? Ta ɗan adam ko ta Ubangiji? Yan uwana, mu dinka yin abin da ya dace. Ba wai sai abu a ya shafe ka ba ko bai shafe kurin abu, in dai an yi shi na kan gaskiya, ka nuna gaskiya, ka nuna goyon bayan ka. In na rashin gaskiya ne, ka nuna rashin goyon bayan ka. Saboda ba wai ɗan adam halittarsa aka yi, halittar ka aka yi. Kuma sai da yadda Allah ko me zai faru da kai sannan ya faru da kai. Ba wanda ya sai ma abin da ba Allah ne ma ba. Shi yasa ina yi wa kowa da kowa fatan alkhairi, sannan na ƙara gaya wa al'umma da su ƙaurace waɗannan shafuka, ba don komai ba, don mu nuna wa wannan mutumin muna da dama da shi, da shi yake ƙaruwa da mu, ba mu muke ƙaruwa da shi ba. Don haka yan uwana, don Allah da a taimaka, duk mai kishin Allah da manzon Allah alaihi salatu wassalam, duk mai kishin kuma waɗannan masallatai guda uku, musamman wannan masallaci da shi ne ake tabbata kashi sama da shekara 100 a kansa, masallacin Ƙudus. Yan uwana, mu ci gaba da taya su da addu'a, kuma mu yi wannan zanga-zanga a kan wannan shafukan ta sada zumunta, ta ƙaurace waɗannan shafuka. Allah ya taimaki musulmai da musulunci. Allah karya kafirci da kafirai a duk inda suke. Allah ka ba mu zaman lafiya, ka taimake mu, ka shiryar da mu, ka shiryar da shugabanninmu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.